من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah madaukakin sarki ya ce, wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alaihim falyattaqullaha wa liyaqulu qawlan sadida. Allah madaukakin sarki ya ce, wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, waɗanda suke tsoron idan suka mutu suka bar ‘ya'ya waɗanda suke masu rauni, suna jin tsoron kada a tozarta su, kada a zalunce su, kada a cuce su, kada a tauye musu haƙƙi. To wal yakhsha, su ji tsoron, ma'ana su yi ƙoƙarin kiyaye wa marayu wani haƙƙinsu, tsoron su ma kada bayansu a rasa wanda zai tsayi da kula da nasu marayu. Ina fata mun fahimta. Ma'ana su kula da marayun gidan wani da marayun wani, su yi tsayin daka su gaba a cuce su ba, don su ma ɗin bayan su wani ya tsayi da kula da nasu marayun ba zai bari a cuce su ba. Ina fata an fahimta. Abdullahi ɗan Abbasin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, an samu riwayoyi biyu daga gare shi game da fassara wannan gaba. Ya ce, hada wa'dun lil awsiya, wannan ayar wa'azi ce ga waɗanda aka ba su wasiya, aka ce su if'alu bil yatama ma tuhibbuna an yuf'ala bi auladikum min ba'dikum. Ku yi ƙoƙari ku aikata wa marayun wane da wane irin abin da kuke so bayan ku aikata wa naku marayu. Kuna so a kyautata wa naku marayu, a kula da su, a kula da tarbiyyarsu, a tsare haƙƙinsu na dukiya da aka mutu aka bar musu suka gada. In kuna tsoron kada naku marayu su samu matsala a bayanku, to ku kula da marayun gidan wane da wane. Ina fata mun fahimta. Shi ne wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan. Alladhina law taraku min khalfihim, waɗannan waɗanda da za su bar, wato bayan su su bar wasu zurriya, su bar ƴaƴa, su bar marayu, marayun da suke masu rauni, waɗanda ƙarfinsu bai kai ba, waɗanda ya zan suna buƙatar taimako da wato agaji na tarbiyya, khafu alaihim, suna jiyewa kansu tsoron nasu marayu kada su tozarta, wal yakhsha, to su guji tsoro, wato su guji kada a cuci marayun gidan wani a gaban su ba su ɗauki mataki ba. Ina fata an fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ce wa yattaqullah, su ji tsoron Allah a sa'ad da suka halarto suka zo gurin wani da zai rasu, to su ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida, kuma su faɗa mishi magana wacce take mai kyau. Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari da Al-Imam Abubakar Ibn al-Munzir da Al-Imam Ibn Abi Hatim ar-Razi da Al-Imam al-Baihaqi a cikin littafin shi As-Sunan al-Kubra, dukkan su sun ruwaici akari daga tabi'i Ali ibn Abi Talha, ɗaya daga cikin almajiran almajiran Ibn Abbas. Ali ibn Abi Talha ya waito daga Mujahid daga Abdullahi ibn Abbas, yake cewa wannan aya, hada fi rajul yahduru al-maut, wannan ayar abin da take nufi, mutum ne yana kwance a gadon rashin lafiya, gashi wato asalin yana hali na gargara, wato mutuwa za ta halarta shi. Fa yasma'u ar-rajulu yusi bi wasiyatin tadurru bi warathatihi, sai ya zanga wani mutum a gefe yana Da ke kwance zai rasu yana yin wata wasiyar da wasiyar za ta cutar da magadan shi. An fahimta da fa'amara Allah ta'ala alladhi yasma'uhu an yattaqillaha wa yuwaffiqahu wa yusaddidahu lis-sawab. Allah madaukakin sarki sai ya umarci wannan mutumi da ake bashi wasiya da ya ji tsoron Allah, ya yi ƙoƙari ya ɗora wannan mutumi da ke kwance ke ba da wasiya, ya ɗora shi akan abin da yake daidai, ya ɗora shi akan abin da yake ba zalunci ba. Wal yanzur li warathatihi, ya mishi wasiya, ya mishi nasiha cewa kai da zaka rasu, to ka bar wa magadanka abubuwan da za su gaje ka, wanda zai zan sun samu, wanda za su amfana da shi bayan ka. Ka faɗa ma wannan mutumi da ya yi ƙoƙari kada ya yi wasiyar da za ta cutar da magadan shi. Kama yuhibbu an yusna bi warathatihi, kamar yadda kai ɗin nan kake son bayan ka a kula da magadanka, idan khashiya alaihi dhai'a, idan ka ji tsoron cewa wato magadanka za su shiga wani hali bayan ka rasu. Ina fatan mun fahimta. Mutum da zai zo rasuwa sai ya wasiyar dukiyar shi gaba ɗaya, ya ce ya sadaukar da dukiyar shi gaba ɗaya, je a yi addini, a ta hidima ga musulunci, a yi masallaci da makarantu. Yanzu a cikin wannan wasiyar akwai cutarwa ga magadan shi ba? Akwai. To sai aka ce kai da kake nan ka ji wasiyar, to kai ƙoƙari ka nuna wannan mutumi da ke kwance bai da lafiya, ka nuna shi wasiyar akwai cuta, akwai kuskure, akwai rashin daidai a cikinta. Irin yadda kai ma za ka yi fatan ‘ya'yanka wato za a kula da su, kai ma a ɗora ka akan daidai, ka ba da wasiyar da ba za ta cutar da su ba. Ina fata da ba mun fahimta. Malam ya ce ya tabbata a cikin hadisin da al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lamma dakhala ala Sa'd ibn Abi Waqqas ya'udu. A sa'ad da annabi ya shigo wurin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya zo don ya duba shi saboda rashin lafiya. Wannan ya faru ne a garin Makka. Qala Sa'ad ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inni zuwani, lallai ni ina da dukiya, wala yarithuni illa ibna, kuma ba wanda zai gaje ni sai wata ƴa tawa ƙwaya ɗaya. Afa atasaddaqu bi thuluthi mali, shin na iya ɗaukar 2/3 na dukiyata na yi wasiya da su ne sadaka na bayar fi sabilillah? Qala sai ya ce la, kada ka yi haka. Kaga abin da ake so kai ma ka aikata wa wani a sa'ad da kaji yana ba da wasiyar da za ta cutar da magajin shi. Ina fata mun fahimta. Annabi ya ce 2/3 ya yawa. Qala sa'ad ya ce, ya manzo Allah, to in na raba biyu na ba da rabi fa? Qala la, annabi ya ce a'a, rabi ma yayi yawa. Qala fa thuluthu, Sa'ad ya ce to 1/3 fa? Qala, annabi ya ce a-thuluthu, biyu bisa wato 1/3, wa thuluthu kathir, ko yake 1/3 shi ma ai mai yawa. Ma'ana 1/3 in har mamaci ya wasiyar dukiyar shi a sa'ad da ya zo rasuwa, a ɗauki 1/3 a bayar, to za a zartar. Ko da yake annabi ya ce 1/3 mai yawa. Shi yasa Abdullahi ɗan Abbas yake cewa law anna an-nasa ghaddu min ath-thuluth ila ar-rubu'i lakana ahsan. Da a ce mutane za su rage cikin wasiya da suke yi a dukiyarsu in sun zo rasuwa, daga 1/3 sai su rage ya zama 1/4 ko 1/5 ko bisa shida ko bisa bakwai, ya ce da hakan shi ya fi dacewa. Ina fata an fahimta. Don haka annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, innaka an tadhara warathataka aghniya, lallai kai Sa'adu ka bar magadanka cikin wadata, khairun, hakan shi yafi, min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas, fiye da ka bar su cikin talauci.
Fiye da ka bar su cikin rashi su tafi suna roƙo suna bara, ya takaffafuna nas, suna miƙa wa mutane hannu, ku taimake mu, a gaje ubanmu ya mutu bai bar mana dukiya. A takaffuf Annabi ya ce ka mutu ka bar magadan da cikin wadata shi ya fi sama da ka bar su cikin talauci su tafi suna roƙo a hannun mutane. Kun ga wannan hadisi yana ƙara tabbatar da ma'anar aya cewa idan ka halarci mutuwar wani ko wani ya kira ka don ka zame mishi mai karɓar wasiya da zartar da ita, to kai ka ji tsoron Allah game da rayu da zai kada ka bari ya yi wasiyar da za ta cutar da su. Shi yasa a sunna in har mamaci ya yi wasiyar da ta fi 1/3, to ba a zartar da ita. Da mamaci zai zo rasuwa ya ce ya ba da dukiyar shi gaba ɗai, to ba za a zartar da wannan wasiya ba. Da zai zo rasuwa ya ce ya ba da rabi, ba za a karɓa ba. Da zai ce ya ba da 2/3, ba za a zartar ba. Amma da zai ce ya ba da 1/3, to za a karɓa. Amma dai ya fi ya rage daga 1/3 ya ba da 1/4 ko 1/5 ko bisa shida ko bisa bakwai, ko ya ce a ba da shi 1/10, ko ya ce a ba da 1/12 ko bisa 20. Ma'ana dai ya bayar da wani abu a matsayin wasiya, ya bar wa magadan shi abin da za su gaje shi, hakan shi ya fi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha. Ku da aka bar wa wasiya ku ji tsoron Allah. Wal yaqulu qawlan sadida, ku faɗi magana wacce take mai kyau. Ka aikata wa marayun wani irin abin da kake so bayan ka aikata wa naka marayu. Ka kula da nashi don kai ma Allah ya turo wanda zai kula da naka. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. A aya ta 10 Allah Maɗaukakin sarki ya ce
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama, lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu zulman, matsayin zalunci, ba a matsayin rance ko a matsayin ya ɗiba in ya samu ya mayar ba, kamar yadda muka wuto a bayan da kuma. Lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu a bisa zalunci, a bisa danniya, inna ma ya'kuluna fi butunihim nar, lalle abin da suke ci wa cikin su ba wani abu ba ne face wuta, ma'ana wuta suke zuba wa cikin su. Wa sayaslawna sa'ira, sannan a ranar alƙiyama za a shigar da su cikin wutar sa'ir, wato za a danna su a cikin wuta. Wasa yaslawna sa'ira, a wata riwaya wasa yuslawna sa'ira, za su shiga wuta ko kuma za a shigar da su cikin wuta a ranar alƙiyama. Kaga wannan ayar tana tsoratar da waliyai, wato waɗanda aka ba su wakilcin amanar kula da dukiyar maraya. Allah Maɗaukakin sarki yana jan kunnensu, yana gargaɗinsu game da cin dukiyar nan ta maraya. Waɗannan kuɗaɗe da aka bar mishi, waɗannan gonaki da filaye, waɗannan gidaje da motoci da kaya, to ka guji taɓa dukiyar maraya, ka guji danne wa maraya dukiyar shi, don duk abin da ka danne mishi, wannan abu ana kallon shi a matsayin ka ci dukiyar maraya. Wato ko da ba ɗauka ka ci da cikin ko da sawa kai, ko da hawa kai, ko da shiga kai, ko da ka ja ne ka haɗa da naka a madadin mallaka ya zama naka, wannan ya shiga cikin innal ladina ya'kuluna amwalal yatama. Dan kada wani ya fahimci zahirin ayar ya ji an ce ai Allah ya ce ya'kuluna.
ba ci ne ba. Ina fata mun fahimta, kada ka fahimci haka. Nan ci a nan an faɗi abin da yake mafi kusa ne don a faɗakar da abu mafi nesa. Ina fata mun fahimta. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Ya tabbata a cikin hadisi sahihi, hadisin da al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga sahabi Abu Hurairah, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, annabi ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ya ku musulmi ku nisanci ababe guda bakwai masu hallakarwa. Kila sai aka ce da annabi ya Rasulullahi wa ma hum, wasu ababe ne guda bakwai masu hallakarwa? Qala, annabi ya ce ashirku billah, hada Allah da wani wurin bauta, yi wa Allah shirka, wasihru da tsafi, wa qatlin nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, da kashe ran da Allah madaukakin sarki ya hana a kashe ta in ba da gaskiya ba. Wannan duk suna daga cikin laifuka waɗanda suke halaka. Annabi ya ce wa aklu riba, da cin riba, wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya. Kaga cin dukiyar maraya yana daga cikin abubuwan da suke halaka. Annabi ya ce ku nisance su. Cikakken da biyar da na wato na shida da bakwai, annabi ya ce wa tawalli yawmaz gaba da abin da ake ji musu kana cewa ta yi zina, alhalin ba ta san ma mecece zina ba, ba ta taɓa sanin menene zina. Jifanta da cewa ta yi zina ko jifan shi da cewa ya yi zina, wannan yana daga cikin laifuka guda bakwai waɗanda suke halaka. Kaga daga ciki akwai cin dukiyar maraya. Daga cin dukiyar maraya jama'a na daga cikin abubuwan da suke halaka. Amma a yau za ka ga wasu ba su ɗauki cin dukiyar maraya a bakin komai ba. Sai ka tafi ƙauye, za ka je ka tarar gado ne na mutane hawa hawa ba a raba shi. Sai ka je ka tarar mace ce ta nan ta tsufa da 'ya'ya da jikoki, amma sai ka ji tana cewa ba a raba gadon kakanta a ba. To ya aka yi? Sai ka ji wani babba ne a cikin family, a cikin dangi, shi ya mamaye dukiya, shi ya rabe ta ga 'ya'yan shi, shi ya mallake ta, ya sai wace yake so ya sayar, ya mallaka kan shi wanda yake so ya mallaka wa kan shi. Har in an samu wani daga cikin magada ya taso ya yi magana, to sai a danna mashi asiri, ko kuma a kula mashi makirci, ko a makala mashi da karsa, ko kuma a yi mashi duk wani abu da ba ka tunani. Na fata mun fahimta. Wannan yana daga cikin nau'i na jahilci. Wajibi ne a faɗakar da al'umma riƙe dukiyar maraya wajibi ne, sannan kula da ita tare da tattalinta wajibi ne. Don haka duk wanda ya san ba zai iya, in an ba shi kada ya karɓa. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ambata laifi ko kuma sakamako na masu cin dukiyar maraya, Allah Maɗaukakin sarki kai tsaye sai ya tafi zuwa ga raba gado a tsakanin magada da bayyana haƙƙin na wato haƙƙi na kowanne daga cikin waɗanda suke magada, wanda wannan aya kamar yadda muka ji a jiya aya ce daga cikin ayoyin da ake kiransu da ayatu al-mawali, wato ayoyin da a cikinsu Allah Maɗaukakin sarki ya raba gado. Malamai suka ce hadhihi al-ayatul karima, wannan aya da za mu ci gaba da karatunta, wallati ba'daha, da ayar da take kafinta wato wacce take bayanta, wal ayatul lati fi khatimati hadhihi sura, da ayar da ke ƙarshen wannan sura ta An-Nisa, kunna ayatu ilmin fara'id, su ne ayoyin da ake kira da ayoyi na rabon gado ko ayoyi waɗanda su ne asali na ilimi game da raba gado. Wa Nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. In ba kuma ta ba a jiya cewa maza suna da kaso cikin abin da iyaye suka mutu suka bari da dukiya ko kuma danginsu mafiya kusanci. Haka nan mata suna da rabo. To wannan rabo, wannan ayar ita ce za ta yi bayani illa illa game da kason maza da kason mata. Namijin nan uba ne ko ɗa ne, ɗan uwa ne, wan uba ko ƙanin uba ko wa ko ƙani. Haka nan wannan mace uwa ce ko wato asalin ƙanwa ce ko ya ko ya ce. Waɗannan ayoyin su ne za su bayani game da wato asalin dalla-dalla game da abin da ya shafi rabo na asalin gado. Malamai suka ce wa qad istudilla bidhalika ala jawazi ta'khir al-bayan an waqti. Wannan ayar an kafa hujja da ita game da ya halatta a iya bayani a lokacin da shi. Waccan ayar Allah ya ce lirijali nasibu, sai ba tare da buƙata, sai aka jinkirta, sai da aka faɗi ayoyi biyu, sannan sai aka biyo bayan da ayar da ta bayyana kaso na rabon gado. Kaga an jinkirta bayanin da ake da buƙata a lokacin da ake da buƙata. Malamai suka ce wannan ayar dalili ne akan haka, idan akwai wata hikima, akwai wata maslaha. Ina fata an gane. Sannan malamai suka ce wa fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya da za mu fara karanta ta, ruknun min arkanid din. Wato wannan ayar rukuni ce daga cikin rukunai na addini, wa umdatun min amalil ahkam. Wannan aya madogara ce babba daga cikin madogara na hukunce-hukunce game da ilimi na rabon gado. Wa ummun min ummahatil ayat. Wannan aya tana daga cikin jagora daga cikin jagorar ayoyi, lishtimaliha ala ma yahimmu min ilmi fara'id, saboda ayar ta ƙunshi abubuwan da suke mafiya muhimmanci daga cikin ilimi na rabon gado. Wa qad kana hadha al-ilmu min ajalli ulumi as-sahaba. Ilimi na rabon gado yana daga cikin ilmomi mafiya daraja daga cikin ilmomin da aka samu daga sahabbai. Wa aktharu munazaratihim fihi, kuma sahabbai suna yawan tattaunawa game da abin da ya shafi rabon gado. Malai ce wa sayati ba'du kamalu tafsiri mashtamala alayhi kalamullahi min al-fara'id. Bayanai dalla dalla zai zo a wato game da abin da wannan aya ke kunshe da su na abin da ya shafi kaso da rabo na gado. Ba'd fadail hadha ilmi insha Allah ta'ala, kuma za mu biyo bayan da ambatan falalar ilimi na rabon gado in Allah Maɗaukakin sarki ya so. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Don haka aya ta 11, Maɗaukakin sarki ya ce yusikumullahu fi auladikum.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله،
Wasiyatin yusi biha aw dayn. Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Fariidatan min Allah. Inna Allah kana 'aliman hakima. Al-Imam Bukhari ya koyi hadisi a cikin kitabun tafsir, ƙarƙashin tafsirin wannan wato sura ta suratul Nisa, ƙarƙashin fassara wannan aya ta yusikum Allahu fi auladikum. Ya koyi hadisi daga sahabi Jabir dan Abdullah, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda. Qala Jabir ya ce, adani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa Abu Bakr fi Bani Salimata mashiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi da sayyidina Abu Bakr sun ziyarci ni don su duba jikina sakamakon rashin lafiya. Suka zo anguwar mu ta Banu Salima, sun ziyarto ni ne a kafa, ma'ana ba a kan abin hawa. Jabir ya ce, fa wajadani Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la aqilu shay'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tadda ni ba ni iya gane komi, ban iya fahimtar kowa, ma'ana na shiga wani hali, rashin lafiya ya tsananta a gare ni. Fada bima'in, Annabi sai ya sa a kawo ruwa, fatawadda'a, sai ya alwala, ya sa aka tare wannan ruwa na alwala, thumma Rasha alayya, Annabi sai ya ɗebi wannan ruwa da ya alwala da shi sai ya yayyafa min, ya zuba a jikina. Fa afaqtu, sai na farfado, sai na dawo hayyaci. Fa qultu, sai ni Jabiru na ce, ma ta'muruni an asna'a fi mali ya Rasulullah? Ya manzon Allah, da me kake umurta ta na aikata a cikin dukiyata? Ma'ana ya ya kamata na yi da dukiyata in na rasu, ko kuma a yanzu kafin na rasu, me ya kamata na yi a cikin dukiyata? Jabiru ya ce, fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, yusikumullahu fi auladikum, har zuwa ƙarshen ta. Ina fata mun fahimta. Wannan hadisi ne ingantacce, Bukhari ya rawaite shi a kitabut tafsir, haka nan Muslim ya rawaita hadisin da sauran ashabu sunan, ma'ana hadisi ne da akhrajahu jama'a. Sannan an samu wata riwaya ta daban, riwayar da aka samu ta daga Imam Ahmad a cikin kitabul Musnad, da Imam Tirmidhi a cikin littafin shi Al-Jami' da sauran malamai waɗanda suke riwaya suka koyi wannan hadisi, hadisi Jabir. Har wa yau riwayar Jabir bin Abdullah. Qala Jabir ya ce, ja'at imra'atu Sa'ad ibn Rabi' ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Matar Sa'ad ibn Rabi' ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala, ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, hatani ibnata Sa'ad ibn Rabi', waɗannan ‘ya'ya mata biyu da na taho tare da su, ‘ya'ya ne na sahabinka Sa'ad ɗan Rabi. Kutila abu ma aka fi Uhudin shahida. An kashe ubansu tare da kai a yaƙin Uhud. Wata ce wa inna ammahuma, alhalin gashi wan ubansu ko kanin ubansu, akhadha malahuma, ya riƙe dukiyarsu gaba ɗaya, wato ya mamaye ta, ya riƙe ta gaba ɗaya, ya maishe da ita tashi. Falam ya da'lahu ma malan, bai bar musu dukiya ba, bai bar musu komai ba. Wala yunkihani illa wa lahu ma malu, kuma ba za a aurar da su ba sai in ya san akwai wata dukiya da za a yi musu hidima ta aure. Gashi ya kwashe dukiyar da mahaifinsu ya mutu ya bari, yanzu ya za a? Qala sahabi Jabir ya ce, fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, yaqdi Allahu fi dhalika, Allah zai saukar da hukunci game da wannan al'amari. Wannan hukunci, wannan al'amari da kika kawo koke, to Allah zai hukunci akai. Qala Jabir ya ce, fa nazalat ayatul mirath, sai wannan aya ta rabon gado ta sauka. Fa arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Ila ammihima, sai annabi ya aika wa wannan baffa nasu, wato kawunsu, wan ubansu ko kanin ubansu. Annabi sai ya aika mashi. Faqala, annabi ya ce da shi: a'ti ibnatai sa'adin ath-thuluthayn, a'ti ibnatai sa'adin ath-thuluthayn. Waɗannan ƴaƴa biyu mata na Sa'adu, to a ba su 2/3 na dukiya. Jama'a, ku riƙe wannan hadisin, za mu waiwaye shi in mun shiga fassarar wannan aya. ‘Ya'ya mata biyu, annabi ya ce da kawo su da dukiya ya ba su kashi biyu. Wa ummaha athumuna, sannan ka bai wa mahaifiyarsu 1/8. Wa ma baqiya fa huwa lak, abin da ya saura to naka ne, ka tafi ka je ka riƙe. Ina fata mun fahimta. Kaga an ba su 2/3 na dukiya su ‘ya'ya mata, sannan ita uwarsu sai aka ba ta 1/8 a thum. To sa'an nan sai ragowar aka ce ya tafi ya je ya riƙe. Wannan hadisi ingantaccen hadisi ne. Malam Nasiruddin Albani ya inganta hadisi a cikin littafin shi Irwa'ul Ghalil a juz'in shi na 6, shafi na 120. Ina fata mun fahimta. Don haka faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce yusikumullahu fi auladikum, yusikumullahu fi auladikum, Allah madaukakin sarki ya nemi wasiya, ya nemi wasiya, wasiya ta adalci, fi auladikum, game da ƴaƴan, game da gado. Malamai suka ce ay ya'murukum bil adli fi, Allah yana umurtar ku yin wasiya da ku yi adalci game da ƴaƴan ku wurin su gaje, ma'ana kada ku yi abin da zai cutar da ku. Malamai suka ce wannan gaɓar tana nuna maka yadda Allah maɗaukakin sarki ya fi iyaye tausaya wa ‘ya'yansu. Ka dubi yanzu iyaye ne ake yi wa wasiya game da ‘ya'yan, wato ba wai iyaye ne ke wasiya ba, Allah ne ke iyaye wasiya game da ‘ya'yansu. Wato Allah maɗaukakin sarki ya nemi musu wasiya game da ‘ya'yansu game da cin gado. Wato nan malamai suka ce wannan gaba tana nuni akan asali game da ‘ya'ya su gaji iyayensu. Suka ce wa yadkhulu fihim auladul aulad. Allah madaukakin sarki ya ce ‘ya'yan, Allah ya nemi wasiya game da ‘ya'yan, kaga ‘ya'yan za su ci gado kai tsaye. To haka nan ‘ya'yan ‘ya'yan, da haka ‘ya'yan ‘ya'yan ku jikoki ke, su ma za su gaje ku idan babu iyayensu, don ai su ma ana kiransu da ‘ya'ya. Suka ce li anna banil banina kal banina fil mirathi ma'a adami, ‘ya'yan ‘ya'ya suna madadin iyayensu idan babu iyayen game da cin gado. Ina fata mun fahimta. Idan ya zama ga ‘ya'yanka sai kai ka rasu, wato ga ‘ya'yanka sai kai ka rasu, ‘ya'yanka za su gaje ka. To idan ya zama kai ka rasu sai ya zama ba ka da ‘ya'ya, ‘ya'yanka sun kare sai dai jikokinka. To yanzu jikokinka suna madadin ‘ya'yanka wurin su gaje ka. Ina fata da ma mun fahimta. Shi ne da anna banil banina kal banina fil mirathi ma'a adami, ‘ya'yan ‘ya'ya jikoki ke suna madadin iyayensu ne wurin su gaji kakanninsu idan iyayensu sun rasu. To kaga yanzu al'auladu a nan ana iya faɗin al'aulad ana nufin ‘ya'yanka da ka haifa. Ana iya faɗin al'aulad ana nufin ‘ya'yan ‘ya'yanka. An fahimta jama'a? Kaga ‘ya'yan ‘ya'yanka kana iya ka danganta kanka gare su ka ce kai ubansu bayan kai kakansu, ko su su ce kai ubansu ne bayan kai kakansu. Ina fata mun fahimta. To sannan malamai suka ce wa yadkhulu fihim man kana kafiran. Ana yi wasiya game da ƴaƴan. Yanzu ƴaƴan ku a nan umumi, yadkhulu fihim al-muslim wal kafir, ko ba haka ba? To amma malamai suka ce wa yakhruju bis sunna, sunna sai ta fitar da ƴaƴanka waɗanda ba musulmi ba wurin su gaje ka. Ina fata an fahimta. Wa kadhalika yadkhulu al-qatilu 'amdan.
Magaji ya gaji magajin shi, akwai kisan kai. Idan ɗa ya kashe uba, to sai a hana ɗan ya gaji uban shi, saboda ɗan ya gaggauto da wani abu da lokacin shi bai ba. Don haka sai a yi wa ɗan hukuma ta hanyar a hana shi gadon da ya gaggauto, gadon da lokacin ci shi bai. Ina fata mun fahimta. Don haka sai ya zama da Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, yanzu al-auladu a nan zai shiga cikin ƴaƴanka na gari, mutanen kirki, da ƴaƴanka na banza. To amma sai a fitar da waɗanda suka kashe ka, Allah shi kiyaye, sai a fitar da su daga cin gadon ka. Sunna ta fitar da su, haka ijma'in malamai. Ina fata mun fahimta. To sannan malamai suka ce wannan ayar in mun lura da ita ai umumi ce da aka ce fi auladikum, game da ƴaƴanku ku musulmi, kaga umumi ne wannan. Sai suka ce amma za a fahimci akwai wato asalin rage faɗin wannan ayar, umumi ne amma banda gadon ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kaga ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin kum ɗin nan da Allah madaukakin sarki ya ce fi auladikum. To amma sai ya zama sunna ta rage faɗin hukuncin wannan aya, don ya tabbata a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, Annabi ya ce inna ma'sharal anbiya la nurafu ma tarakna sadaqa. Mu annabawa ba a gado, ba a cin gado. Don haka duk abin da muka bari, ma tarakna sadaqa, abin da muka bari sadaka. Yanzu kenan sai ya zama ƴaƴan annabi ba su daga cikin ƴaƴan da in annabin ya rasu za su ci gadon shi. Ina fata mun fahimta. Wannan yana daga cikin wato asalin wato umumin da ayar ta tattaro, amma sunna sai ta rage faɗin umumin da haka banda ƴaƴan annabawa. Shi yasa a sa'ad da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Fatima ta tayar da cewa a ba ta gadon mahaifinta da gonar Fadak. Nan take da aka faɗa mata wannan hadisi, shi kenan sai ta haƙura. Hadisi ne da aka rawaito daga mahaifinta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa mu annabawa ba a gadon, la nurafu, mana ba a gadon, ma tarakna sadaqa, abin da muka bari sadaka ne. Ma ta ce wasula ko masdariya, ba ma ce annafiya. Ina fata mun fahimta. Abin nan da muka bari to sadaka. Wasu sai suka ce amma ce nafi, ma'ana ma tarakna sadaqatan, babbar sadaka bayan mu, ma'ana babbar dukiya da za ta zama sadaka. Wannan tawili ne jama'a. Dan ai wasu sadaka a yadda dukkan mawaita suka waito, sun waice shi ne bin rafi. Ma tarakna sadaqatun, abin nan da muka bari to sai ya zama ma ɗin nan ma ce mawsulatun mushtaraka, ismu bi sukun fi mahalli ar-raf'i al-mubtada, sadaqa sai zama shi kawai mubtada. Ma tarakna sadaqatun, abin nan da muka bari sadaka. Waɗancan sai suka yi tawili suka ce a ma tarakna sadaqatan, ba mu bar wani abu a baya da zai zama sadaka. Sai suka mai da ma'anar nafiya ta korewa sadaqatun rafi, sai suka mai da shi. Wannan hadithi ne irin da yan shi'a shi daga wani da Allah maɗaukakin sarki ya ce gabar da ya ce yusikum Allah fi auladikum, Allah maɗaukakin sarki ya nemi umarni wasiya da yin adalci wurin rabon gado game da ƴaƴa. Allah ya ce lil zakari mithlu hazzil unthayayn. Namiji yana da rabo, yana da kason ‘ya'ya mata guda biyu, ma'ana kason mata biyu, to namiji yana da kason mata biyu. Abinda ake nufi da wannan, a sa'ad da wato ya zama namiji ya haɗu da mata wurin cin gado, to yakan ɗauki kason da mata biyu ake To namiji ya ɗauki kason ‘'ya'ya mata biyu. Ina fata fahimta. Don haka da wato mutum zai rasu ya bar ‘'ya'ya biyu, namiji ɗaya mace ɗaya, to za a raba dukiyar kashi uku. Mace sai a bata kashi ɗaya, namiji sai ya ɗauki kashi. Ina fata fahimta. Kaga kai biyu a unsayayn. Idan kuwa namiji ya yi da cin gado, to yana gaje dukiya ne gaba ɗaya. Ina fata fahimta. In kuwa mace ce, to sai ta gaji. Ina fata fahimta. In kuwa ya zama shi kaɗai ta ɗaya, sai ya zama za a ba ta ɗaya bisa uku, shi sai a ba shi a thuluthani. Kaga ne zakari mithlu hazzil unthayayn, wato namiji yana da kaso na ƴaƴa mata biyu. Allah ya ce fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn, idan ya zama magadan, wato wanda za su ci gadon, nisa'an mata, matan da ya zama fawqa ithnatayn, sama da biyu, wato daga uku zuwa huɗu zuwa sama. Allah sai ce falahunna, waɗannan matan suna da thulutha ma taraka, 2/3 na abin da mace ya mutu ya bar su. Ma'ana idan ya zama waɗanda za su ci gadon mata ne fiye da biyu, daga uku zuwa sama, su ne fawqa ithnatayn. Kaga sama da biyu, biyu bata shiga ba ke, sai a ce uku, huɗu har zuwa sama da haka. Fa in kunna nisa, idan zama waɗanda za su ci gadon, ma'ana ya zama ƴaƴan da aka mutu aka bari aka ko dukiya ya zama ƴaƴa ne mata. An gane? Ƴaƴan sai suka zama fawqa ithnatayn, mata ne sama da biyu, falahunna thulutha ma tarak, to za a ba su 2/3 na abin da mace mutu ya bari. Ina fata da ba mu fahimta. Idan mace ce ita kadai, to za ta ɗauki rabin dukiya. Mace ita kadai ba ta gaje dukiya gaba ɗaya. Ina fata mun fahimta. In mace ce ita kadai, fara a Qur'ani shi ne an-nisfu, za mu zo mu ji. Idan kuwa ya zama waɗanda aka bari za su ci gado, wato daga uku ne sama da biyu, daga uku zuwa sama, shine fawqa ithnatayn ɗin, to za a ba su biyu bisa dukiya, shine as-thuluthani, as-thuluthani. Ina fata an fahimta. To kaga yanzu wannan ayar ƙarara ba ta bayyana kason ƴaƴa mata biyu ba. An fahimta da ta bayyana kason ƴaƴa mata fiye da uku, nisa'an fawqa ithnatayn. Ina fata mun fahimta. Shi ne fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. Idan su ƴaƴa matan da aka bari waɗanda za su ci gado suka zan sama da biyu, to kasan su a gado suna da thulutha ma taraka, 2/3 na abin da mamaci ya mutu ya bari. Allah ya ce wa in kanat wahidatan, idan kuwa ita da aka mutu aka bari ‘yar mamacin wacce za ta ci gado, kanat wahidatan, mace ce guda, falahan nisfu, to tana da rabin dukiya. Sai kai tambaya, menene kason ƴaƴa mata biyu? Kun ji kason ƴaƴa mata fawqa ithnatayn shine mene? As-thuluthani, 2/3. Mun ji kason mace ɗaya shine 'Yan uwan suka zama su biyu ne, falahuma thuluthani mimma tarak, su ma za a ba su 2/3 na abin da ɗan uwansu ya mutu ya bari. Kaga sai ya zama kiyasi akan 'yan uwa, yadda za a ba 'yan uwa mata biyu biyu bisa uku, to haka za a bai wa 'ya'ya mata biyu biyu bisa uku, irin yadda za a bai wa fawqa ithnatayn 2/3. Ina fata mun fahimta. Wannan wato fassara, wannan ikhtiyar ne na babban malamin tafsirin wannan ƙasa, wannan zamani, a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mashi. A cikin tafsirin shi na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, da ya zo daidai tafsirin wannan gabar ya ce, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma taraka, sai ce wa kadhalika ithnatayn fawqa ithnatayn lahuma thuluthan fa kadhalika ithnatayn. Sama da uku za a ba su 2/3, to haka biyu ma 2/3 za a ba su. Ina ta mun fahimta. Allah ya ce fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma taraka. Idan ya zama mata waɗanda za su ci gado sama da biyu ne, to suna da 2/3 da mamaci ya mutu ya bari. Wa in kanat wahidatan, idan ko ita wacce za ta ci gado mace ce guda, falahan nisfu, to tana da rabin duki. Wannan a wata riwaya ke. A wata riwaya wa in kanat wahidatun, madadin wahidatan, kamar yadda yake rubuce a cikin mafi yawancin masahif ɗin da muka fi amfani da su. Amma akwai wata riwaya, riwayar al-Imam Nafi' da ƙira'ar mafi yawancin makarantar Madina, sai suke karanta wa in kanat wahidatun, wato birraf'i ala wahidatin. Lafazin wahida sai a yi mishi raf'a a bisa ma'anar wa in kanatil warithatu wahidatun, wa in wujidat wa waqa'at wahidatun, ma'ana idan ita wacce za ta ci gado ita kadai ce, sai ya zama kana a nan wurin idan an yi mawahidatun raf'a sai ta zama kana at-tamma allati taktafi bil marfu' fala tata'adda ila al-mansub, takan wadatu da marfu'in ta bata wato zuwa wato asalin mansub. Amma a kira'ar wato da muke karantawa wa in kanat wahidatan bin nasb, sai ya zama wahidatan shine khabaru kana, ismu kana sai ya zama dhamirun mustatirun fihi, sai ya zama kana a nan naqisatun nasikhatun. Ina fata mun fahimta. Sai ya zama isminta al-marfu dhamir ne mustatir, sai ya zama wahidatan khabaruha al-mansub. Ina fata mun fahimta. Wa in kanat wahidatan falaha an-nisf. Allah madaukakin sarki ya ce wali abawaihi, wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. Wali abawaihi, ga iyayen mamacin, ma'ana mamaci ya mutu ya bar iyayen shi su biyu, su ne abawaihi, wato mahaifin shi da mahaifiyar shi. An fahimta? Likulli wahidin minhuma, kowanne daga cikinsu zai ci gado daga dukiyar da ɗansu ya bari, zai ci as-sudusu, wato kasan shi shine 1/6 mimma taraka, na abin da ɗansu ya mutu ya bari, in kana lahu waladun, idan ɗansu yana da ɗa. Ma'ana idan iyaye biyu suka, wato idan ɗa ya rasu ya bar iyaye biyu sannan ya bar ɗa, to iyayen suna da 1/6, sudusi ke. Ina fata mun fahimta. Dan haka shi yasa ce wani abawai, nan abawai a nan wato asalin ana nufin al'abu wal ummu, uwa da uba, wato an yi mishi tasmiya ne taghliban. Al'abu wal ummu sai a ce al'abawani, ash-shamsu wal qamaru sai a ce al-qamarani, ko Abubakar wa Umar sai a ce umarani. To haka al'ummu wal abu sai a ce abawani. To da aka ce wali abawaihi, ana nufin uwar shi da uban shi, su uwar da uban, likulli wahidin minhum as-sudus, daga cikinsu kason shi na gado a cikin wato gadon da ɗansu ya mutu ya bari shine 1/6 mimma taraka, na abin da ɗansu ya mutu ya bari, amma da sharaɗi in kana lahu waladun, idan ɗansu yana da ɗa. Ma'ana mutum ne ya mutu ya bar mahaifin shi da mahaifiyar shi, sannan sai ya bar ɗan shi. Kaga ɗa a nan malamai suka ce ka kiyaye, ɗa yana iya ɗaukar namiji, yana iya ɗaukar mace. Ɗa yana iya ɗaukar ɗa da ɗan ɗa wa in nazala, ina fata mun fahimta. Ɗa yana iya ɗaukar ƴa mace da ɗanta, wato bintul ibni, ƴar da ɗa ta haifa ko ɗan da ɗa ya haifa. Don haka da aka ce in kana lahu waladun, waladun a nan da aka kawo shi da siga ta nakira akwai ma'ana. An kawo shi a siga ta kira ne liya umma. Don haka da suka ce ubuhima lafzul walad, walad a nan wurin yana nufin azzakar wal untha fihi sawa'u, da namiji da mace ɗaya suke. Wannan namijin ɗa ne ko ɗan ɗa, wannan macen ya ce ko wato asalin bintub ne, wato ya ce da ɗa ya haifa. Ina fata mun fahimta. Don haka idan har mutum ya mutu ya bar uwa da uba, sannan sai ya bar ɗa mace ko namiji, to menene kasan iyayen? Sai Allah madaukakin sarki ya ce iyayen uwa da uba suna da as-sudus. An gane jama'a? Za a ba su 1/6 minal mirath, na wato asalin gado da ɗansu ya mutu ya bari. Shi ne wani abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakul lahu walad. Idan ɗan ya zan ba shi da ɗa, wato ya mutu ya bar iyaye ba shi da ɗa, wa warithahu abawahu, iyayen shi za su gaje shi, fali ummihi thuluth, to yanzu mahaifiyar shi tana da 1/3. Suka ce ai idza lam yakul lil mayyit walad, idan ya zama mamaci ya rasu bai da ɗa, ɗa wanda ya haifa ko ɗan da ɗan shi ya haifa, ibnul ibni ke, bai da ɗa kuma bai da ɗan da ƴar shi ta haifa, ma'ana ya rasu ne ya bar wato asalin iyayen shi, ya rasu ya bar iyayen shi, bai bar ɗa ko ɗaya ba, ɗan nan mace ce ko namiji. Wa warithahu abawahu, kuma sai ya zan iyayen shi ne za su gaje shi, ma'ana taraka ummuhu wa abahu, ya bar mahaifin shi da mahaifiyar shi. To a wannan hali Allah madaukakin sarki sai ya ce fali ummihi thuluth, uwa sai a bata 1/3, sai a bata 1/3 na dukiyar da ɗanta ya mutu ya bari. To shi uba fa, sai Allah ya shiru bai faɗi me za a bashi ba. Kenan me za a bashi? Shine ragowar dukiyar gaba ɗaya. Ina fata da ba mun fahimta. Me yasa aka baiwa uwa da uba wato asalin 1/6 tare da 'ya'ya? Shine wato saboda wato gadon iyaye tare da 'ya'ya, in dai har ya zama ɗan ya rasu ya bar 'ya'ya, to iyayen shi za su ɗauki 1/6. Idan ko ya zan iyayen shi ne za su ci gadon shi ba tare da wato yana da ɗa ba, ma'ana da uwa da uba ba su tarayya da 'ya'yan shi gurin su gaje shi ba, to ita uwa tana da 1/3, shi kuma uba sai ya gaje sauran dukiyar gaba ɗaya. Wani irin gado kenan? Sai ya zama gado ne da ta'asibi, gado ne da asibci, shi ne cinye dukiyar gaba ɗaya. Ina fata mun fahimta. Shi ne ma'anar fa in lam yakul lahu waladun, idan shi mamacin ya rasu bai da ɗa, wa warithahu abawahu, kuma iyayen shi su za su gaje shi, wato uwa da uba, fali ummihi thuluth, uwa tana da 1/3, sai ya zama uba zai gaje sauran dukiyar bittasi. Ina fata an gane. Allah ya ce fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus, idan shi ɗan ya zan yana da ɗan uwa yayi ko ƙanni, ikhwa yayi ko ƙanni, Yayyin da suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, duka wannan yasduqu alaihim ismul ikhwa. Dan lafazin ikhwa shi ma ku kalle shi lafazi ne na kira. Fa in kana lahu ikhwatun, malamai suka ce ikhwatun a nan yana nufin ikhwa al-ashqa a harshe na rabon gado, wato ƴan uwanka shaƙiƙai waɗanda kuka fito ciki ɗaya ko ɗaya uban ku ɗaya. Sannan zai ɗauki ƴan uwa da kuka haɗa uba ɗaya, sannan zai ɗauki ƴan uwa da kuka haɗa uwa ɗaya. An fahimta da kuma. Don haka Allah ya ce fa in kana lahu ikhwatu, idan ya zan shi mamacin ya mutu ya bar iyaye uwa da uba kuma yana da ƴan uwa, an fahimta? Fali ummihi sudus, to ƴan uwan nan sai su kange uwa daga cin 1/3, sai su maishe ta ta ci 1/6. Ina fata mun fahimta. Fali ummihi sudus, sai mahaifiyar ya zan tana da gado a dukiyar shi, kasanta shi ne 1/6. Yanzu ƴan uwan shi sun kange mahaifiyar shi daga ta gaji 1/3, sai suka matsa da ita gaba ta gaji 1/6. Wannan shi ne abin da suke kira da hajabul kusani. Hajabu iri biyu ne, akwai alhajabu mutlaqan, akwai hajabul isqat, shine hajabul mutlaq, kuma akwai hajabul kusani. Inda ya rasu bai da uwa, za ci 1/3 da dukiya. Amma da ya zan yana da uwa, yana da yayi ko ƙani, ƙanin nan wasu ɗaya ko wasu ɗaya, ma'ana ya rasu sai ya bar uwa da uba da yayi da ƙani maza ko mata, fahimta. Yanzu uwar shi sai ta gaji 1/6 da dukiya. Me yasa ba za ta gaji 1/3 ba? Saboda ƴan uwan shi sun kange ta daga ta gaji 1/3, sai suka matsa da ita ta gaji 1/6. Ina fata mun fahimta. To har yanzu ba ku gadon uban shi ba. Shi ragowar sauran shi ma sai ya zama na uban, sai ya zama ya gado shi ma da asibiti. Ina fata mun fahimta. Dan haka shi ne gashi aka ce fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus, ay lam yatruk al-mayyit waladan. Mamacin ya mutu bai bar ɗa ba, walakinahu taraka aban wa umman wal ikhwa. Mamaci ya mutu sai ya bar uwa da uba, ya bar ƴan uwa yayi ko ƙanni, maza ko mata, uba ɗaya uwa ɗaya ko uba ɗaya kaɗai ko uwa ɗaya kaɗai, fahimta. Ya mutu ya bar su, sai aka ce ba inna su waɗannan ƴan uwa yahjibuna al-umma an thuluth, sai su kange mahaifiyarsu daga tagaji 1/3, sai su matsa da ita ila sulusi, ya zuwa ga gadon 1/6. Wal baqi lil abi lil ta'sib, ragowar kuma sai uba ya gaje su gaba. Ina fata mun fahimta. An samu wata riwaya daga Abdullahi dan Abbas da ya ce idan ya zama uwa ta gaji 1/6, to za a ɗiba a baiwa ‘yan uwan shi daga gadon shi. Wannan riwaya kan malamai suka ce riwaya ce garibiya daga Ibn Abbas. Abin da yake daidai shi ne ‘yan uwan ba su da gado. Ina fata mun fahimta. ‘Yan uwan ba su da gado, inna ma uwarsu za ta gaji wato uwansu, amma su sai suka kange ta daga ta gaji 1/3 zuwa 1/6. Uba kuma sai ya gaje ragowar dukiya. Wani sai ce ya ba su da gado, ba su da gado, ba su da gado. Dan ku duba jama'a, idan ya zama kana da ɗa, ɗanka yana da ɗa, wato jika ke, sai kai ka rasu. Shin jikanka zai gaje ka bayan uban shi yana nan? Ba zai gaje ka ba. Ba zai gaje ka ba. Dan haka malamai suke sanya ka'idar dukkan wanda ya zan shi ne silar zuwanka duniya. Idan ya zan yana da to shi ya kange ka daga ka gaji ɗan uwanka, shi ɗin hajibi ne gare ka. Tun da dai ga uwa ga uba, to ɗan uwa ba za su ci gado. Sai a ce to Ma an yi musu hajabi ke, sai a ce eh huma hajubuna, tare da su ma ɗin an musu hajabi, su ma sai suka yi wa uwa hajabi, amma hajabul kusani. Kaga hajabin hajabi. Ina fata da ma mun fahimta. Na'am.
Nan sai dai baban kenan abin da ya ce.
Me yasa aka ce baban zai gaje ragowar dukiyar gaba ɗaya? Ƴan wannan na wato wanda ya mutu, ƴan uwan shi ɗin, ikhwa ne, kaddar a ce ba su balaga ba, ƴan uwan shi ne ƙanana, mata, maza, waye zai ci gaba da ɗaukar nauyinsu da kula da tarbiyyarsu da lafiyarsu da kazansu da kazansu? Shi yasa aka ce ya gaje dukiyar da asirci. Kun fahimci hikimar musulunci, jama'a? Allah ya ce fa in kana lahu ikhwatu fali ummihi sudus. Idan ya mutu ya bar ƴan uwa da uwa da uba, to uwa sai ta gaji 1/6 a madadin 1/3, inda bisa uku ba inda babu ƴan uwa. To amma da yake akwai ƴan uwa, sai ta gaji 1/6, ragowar kuma lil baqi. Ina fata mun fahimta, al baqi lil abi lit ta'sib. Allah madaukakin sarki ya ce duka waɗannan rabo daga so na ɗa da na uba da na uwa, in har ya zama wato ɗansu yana da ‘ya'ya ko bai da ‘ya'ya, yana da ‘yan uwa ko bai da ‘yan uwa, duka wannan kaso da wannan rabo za a raba ne a bayar min ba'di wasiyyati yusi biha aw dayn, bayan an gabatar da wasiyar da yi a cikin dukiya. Ya yi wasiya a bayar da kaza, to sai an cire an bayar da wasiyar. Aw dayn, ya mutu ya bar bashi, sai an cire bashin an biya, to sannan ne za a cire wancan rabo a kasa a bai wa kowa nashi. Ina fata da ba mu fahimta. Ma'ana abu na farko da ya wajaba a cikin dukiyar mamaci da ya wajaba a fara cirewa, abu na farko malamai suka ce shi ne mu'unatu tajhizil mayyit. Duk abin da ya zama abu ne da za a kintsa shi mamacin, wato tun daga abin da ya shafi likafani, turare, wankan gawa idan in an yi biya ake, haƙar kabari, itatuwar da za a zuba a cikin kabarin duka, in har ya zama biya ake, to sai an cire a cikin dukiyar da ya mutu ya bari. Abu na farko, mu'unatu tajhizil mayyit. Sannan sai an cire addai, bashi da ke kan shi a cikin dukiyar, ko da ya rasu, to sai an cire gabanin a fara raba ta a matsayin gado. Don haka bashi na farko, za a cire zakka a cikin dukiyar shi idan ya mutu bai ba da zakka ba. Ku kiyaye da kyau, don bashi ne na Allah, dai ne na Allah, fa dainullahi ahaqqu an yuqda. Dan haka za a cire zakka idan lokacin fitar da zakka yayi, kuma dukiyar ta kai nisabi, wahala alaiha alhawl, ta shekare, kuma bai fitar mata da zakka ba har ya rasu. Yanzu bashi ne a cikin dukiyar, sai an cire gabanin a raba. To sannan idan yayi alwashi annazar, bakance, Allah ya tashi sai bai biya ba, yayi alwashin zai yi sadaka da adadin dukiyar shi kaza in buƙatar shi kaza ta biya, sai buƙatar ta biya, sai bai cire dukiyar yayi wannan sadakar ba, to yanzu bashi ne akan shi bayan ya rasu, sai an cire an bayar gabanin a fara raba dukiya a matsayin gado. To sannan sai dai bashi na yau da kullum, ya ci bashin kamfani, ya ci bashin yan kasuwa, ya karɓa a hannun wane, wane na bin shi bashi, to sai an cire duka waɗannan basussuka gaba ɗaya. Malamai suka ce wa in istawfa dainu jami'a tarikati, ko da za a ce bashi zai cinye dukiyar gaba ɗaya, to sai an cire wannan bashin sannan a fara raba gado. Ina fata mun fahimta. Kaji abu na farko game da abin da ya shafi haƙƙi na dukiya kafin a fara kasa da dukiya. To sannan haƙƙi na biyu shi ne wasiya. Idan mamaci ya bayar da wasiya a cikin dukiyar shi, ya ce a ɗebi 1/5 ko bisa shida ko bisa bakwai ko bisa takwas, to kafin a fara raba wannan dukiya sai an cire wasiyar, sannan sai a raba gadon dukiya. Shi ne min ba'di wasiyyatin yusi biha aw dayn, bayan wasiyar da shi mamacin ya gabatar a cikin ita dukiyar, wato bayan an cire dukiya ta wasiya da yayi, aw dayn, haka.
cire wancan wasiya da yayi kafin a fara raba gado. In kana qad awsa, idan har mamacin yayi wasiya. Kaga kafin bai wasiya ba, to shi ke. Wa ba'da qada'i dayn, haka nan sai an cire bashin da ke kan shi a cikin dukiyar. Idan kana al-mayyit mata wa alayhi dayn, in mamacin ya rasu ana bin shi bashi, innahu yuqda awwalan, shine abu na farko da ake fara biya, ake fara saukewa mamaci nauyi. Walau istaghraqa jami'u tadaka, ko da bashin da za a cire a kayan gadon zai cinye gadon gaba ɗaya, to lallai ne sai an cire wannan bashi kafin a fara raba gado. Ina fata mun fahimta. Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Allah ya ce iyayenku, ku iyayen ko ku ƴaƴan, la tadrun, ba ku da masaniyar ayyuhum aqrabu lakum naf'a, cikin ku wane ne zai zama mafi kusancin amfanar wanda yake kusa da shi? Ma'ana cikin iyayen ko ƴaƴan, wane ne zai amfani wato ɗayan? Shin iyayen ne za su zama mafi amfani ga ƴaƴan, ko ƴaƴan ne za su zama mafi amfani ga iyayen? La tadruna, ba ku da masaniyar ayyuhum, cikin su iyayen ko ƴaƴan, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, wane ne zai fi amfanar ku bayan kun mutu? Shin ƴaƴan ne za su fi amfanar ku ta hanyar yi muku addu'a bayan kun mutu, ko kuwa a'a, dukiyar da kuka bar musu kuka yi wasiya da ita a ciki kuka ce a ɗiba a bayan, shin ita ce in an yi muku sadaka da ita za ta amfane ku? Ma'ana la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ma'ana ƴaƴa sukan amfani iyayensu bayan iyayensu musu. Haka nan iyaye sukan amfani ƴaƴansu bayan ƴaƴan sun rasu ta hanyar zartar da wasiyar da ƴaƴan suka mutu suka bari. Allah madaukakin sarki ya ce fariidatan min Allah. Wannan kaso da kuka ji farilla ce da Allah madaukakin sarki ya farlanta ta ga kowa waɗanda aka ambata, ma'ana Allah bai danka ta a hannun wani ba. Allah shi da kanshi huwa alladhi tawalla qismataha, shi ne da kanshi ya jibinci raba gado. Hatta annabi Allah bai jingina abin a hannun shi ba, Allah da kanshi ne ya raba faridatan min Allah. Dan haka suka ce falaysa li ahadin an yatasarrafa fiha ala wafqi ma furida, illa ala wafqi ma furida. Babu wani da ya isa ya faɗi ko ya ɗiba ya baiwa wani face sai a bisa yadda Allah madaukakin sarki ya tsara. Fallahu faradaha bi ilmihi wa hikmatihi. Allah shi ne ya farlanta rabon gado, ya kasa ya baiwa kowa da ilimin shi da hikimar shi, don ya fi mu sanin abin da zai fi zama mafi amfani a gare mu. Allah ya raba ya bayar. Don haka hatta malamai waɗanda ake kira su raba gado suna rabawa a bisa yadda Allah madaukakin sarki ya raba. Cewa suke Allah ya ce bawa da kaza, Allah ya ce bawa da kaza, mana wasu suke bayarwa. Ina fata jama'a mun fahimta. Fariidatan min Allah, inna Allah kana aliman hakima. Lalle Allah madaukakin sarki ya kasance wato mai ilimi ne, kuma Allah madaukakin sarki mai hikima ne. Allah mai ilimi ne game da abin da zai zama maslaha ga halittun shi, sannan Allah mai hikima ne cikin kaso da ya raba ya bai wa kowa. Akwai hikimar da ta sa, ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ka sa mu dace. Akwai wani daga cikin ƴan uwa da ya rubuto tambaya, za mu gabatar da ita a yanzu. Tambayar da ya gabatar ita ce, ko ya halatta ka raba gado a biya ka? Ya halatta ka raba gado a biya ka, ya halatta. Ya halatta a biya ka. Sai dai abin nan da ake yi na ƙa'ida da ake zuwa an je raba gado, za ka ga sun ce ana cire kushi. Na san kun taɓa jin wannan wancan, ma'ana sai a kalli dukiyar gaba ɗaya, in ya bar miliyan 10, kaga 1 bisa 10 na miliyan 10, miliyan nawa ke? Miliyan 1. To don haka su gabanin ma a fara rabawa sai sun kwashi nasu rabon. Ce to su sun kwashi nasu ne, sai a ci gaba da raba sauran.
Di